Bola Ahmed Tinubu ya shafe kwanaki 22 yana ziyarar aiki a ƙasashen ƙetare.
A hukumance.
A hukumance.
Ko tattaki na diplomasiya za mu kira shi.
To, a cikin bayanin da jarida ta Daily Trust ta fitar, ta bayyana cewa daga 1 ga watan Janairu zuwa 10 ga watan Janairu, shugaban ƙasar ya shafe kwanaki 9 cif a ƙetare. Ƙaruwar lai ma ya shafe waɗannan kwanaki ne a Faransa.
Kwana 9 ne gaba ɗaya ko kwana Rabansa da Najeriya?
Kwana 9. Daga 1 ga wata zuwa 10 ga wata.
Ok, daga zuwa wani watan?
Watan Janairu 2026. Ya kwashe waɗannan kwanaki da sunan hutun ƙarshen shekara, abinda suka kira end of year break.
Ok, hutu ne.
Holiday. Abinda suka ce ke.
Kamar yadda jaridar Daily Trust ta
Sannan kuma daga 11 ga wata zuwa 17 ga watan na Janairu dai da fice, shugaban na Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya shafe kwanaki 7 a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da sunan halartar wani taro da aka yi wa lakabi da Abu Dhabi Sustainability Week 2026.
Kwarai da gaske.
Sai kuma kwanaki 6 da shugaban ya shafe daga tsakanin 26 ga watan Janairu zuwa 31 ga shi. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya shafe kwanaki 6 a ƙasar Turkiya. Inda a wannan ziyara aka yi mata lakabi kamar yadda ita jaridar ta Daily Trust ta wallafa cewar state visit to Ankara.
Ziyara aiki ce, ƙwarai da gaske, a nan ƙasar Turkiya.
To, duk ba wannan ba. Abinda mutane suke gani shine cewar waɗannan ziyarce-ziyarce da ake ta yi, shin waɗanne alfanu Najeriya take samu daga cikinta? Kuma Najeriyar gabas da yamma, kudu da arewa, six geopolitical zone.
Eh, shiyoyin nan guda shida.
Tunda shugaban ƙasa dai na kowa ne.
Kwarai, na yankin ko'ina ne.
Na kowa ne.
Kwarai da gaske.
Na Najeriya ne kwata.
Kuma kowa nashi ne.
Kuma kowa na sani.
Haka yake.
Sannan kuma ana lissafin riba yadda za ta fito daga cikin uwar kuɗin da aka shi aka yi waɗannan tafiye-tafiye. Kuɗaɗe ne aka kashe su maɗuɗai, kuɗin 'yan Najeriya, domin ba kuɗin shugaban ƙasa ba ne, kuɗin 'yan Najeriya ne.
Kuɗin 'yan ƙasa ne.
Payers money.
Eh, masu biyan haraji kenan, ƙwarai da gaske.
Kamar yadda kuke cewa.
Na ina jin.
Wai menene, wace riba ce da 'yan Najeriya ga waɗannan tafiye-tafiye?
To, da farko, duk inda kika sani a duniya babu inda ba kulla alaka, kuma kulla alaka ta diplomasiya tana da nau'i yawa tsakanin ƙasa da ƙasa. Duk ƙasar da kika ji an ce akwai dangantaka, abin da ake kira bilateral relation a turanci, to dole akwai dalilin da ake kafa alaka. Ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake kulla alaka, DJ, akwai alaka ta cinikayya, akwai alaka ta tsaro, akwai alaka ta musanyar fasaha, akwai alaka ta ilimi, akwai alaka ta taimakon juna wajen magance wata matsala da ta shafi ƙasashe, musamman ta fuskokin tsaro da sauran abubuwa. Kuma yau duk ƙasar da take da alakar ƙasa da ƙasa da wata ƙasa, to dole abu ne wanda aka ɗora shi akan gwadaban amfani tsakanin ƙasar da wannan ƙasar. Kuma dalilin ma da yasa kowace daga cikin guda biyu take girke jakadinta, abin da ake kira diplomats. Akwai jakada, akwai ma'aikata ofisoshin jakadanci na ko'ina a duniya. Kamar Najeriya tana da jakadanta a Amurka, Amurka tana da jakadanta a Najeriya, Najeriya tana da jakada a Burtaniya, Burtaniya tana da jakadanta a Najeriya, Najeriya tana da jakadu ko jakada a Jamus, Jamus tana da jakadanta a Najeriya. Duk wata ƙasa da kika sani, ban da waɗansu ƙasashen da ƙila ba mu da alaƙa ta fuskar diflomasiya da su. To dama kamar yadda masana suka yi ijima'i game da diplomasiya da alaƙar da ƙasa, akwai littafin da Professor Robert Hunter ya rubuta game da diplomasiya, abin da ya kira shi the gains, the pains da kuma benefits of diplomacy.
Na kulla alaka tsakanin ƙasa da ƙasa, a inda yake cewa moriya, matsaloli da kuma fa'ida da ake samu ta fuskar. Robert Hunt ce duk ƙasar da ta yadda za ta kulla alaka da ƙasa, to sai idan amfani akwai a tsakanin juna. Yace kuma batun magana tattalin arzikin ƙasa da kulla alaƙar diflomasiyyar tattalin arzikin ƙasa, musamman idan ƙasa da ƙasa suna da abin da za su bai wa juna na ba ni gishiri in ba ka manda, ka amfani ni in amfane ka, ka nemi buƙata ta.
Cuɗannin cuɗe ka.
Cuɗannin cuɗe ka. To sai Hunter ɗin yake cewa shi jakada duk inda yake a duniya to shine ƙasar gabaki ɗaya. Kamar yadda na fahimci yadda ya rubuta wannan littafi da abubuwan da ya bujiro da su wanda za mu fahimta anan shine, idan Najeriya tana da jakada a Amerika, tamkar shugabanta ne ke Amurka. Idan Amurka tana da shugaba a Najeriya, tamkar shugaban Amurka ne ke a Najeriya. To wannan ɗaya daga cikin abubuwa ne waɗanda ya kamata a kalla. Kuma shi shugaban ƙasa, a kamar yadda Hunter yake faɗa, bai zama lalle ko da yaushe sai an ga fuskokinsa ba a fadojin mulki na duniya. Ya ce shi jakada shine idan ƙasar, ya ce kuma shi jakada shine wakilin ƙasar, ya ce shine manzan ƙasar. Ya ce kuma duk abin da ƙasar nan take buƙata, da ra'ayin ƙasar da ra'ayin gwamnati da duk wani abu da yake gudana tsakanin ƙasa da ƙasa ta fuskar alaƙa, to aji daga bakin jakadanta. Ya ce kuma da jakadan ƙasar da aboki takwaransa na ƙasar in suka zauna, Hunter ce tamkar shugaban ƙasar ne da kuma shugaban waccan ƙasar da ake kulla alaka. Ya ce kuma in an so za a kulla alaka, za a tafiyar da duk resolutions, duk wasu kuduri na tafiyarwa ba tare da kwaban kowa ya kuka ba. Ya ce in ma ana tunanin yadda ake ganin cewa duk wani foreign trip da za a da wata tafiya da shugaban ƙasa zai yi, ya ce duk alaƙar da za a kulla in dai wadda za ta amfani ƙasar ce, ya ce babu responsibility ne, nauyi ne wanda jakadan ƙasar da yake wannan ƙasar zai iya aiwatarwa. Ya ce kuma babu yadda za a yi jakadan wata ƙasa ya gaban kanshi ba tare da ya yi tuntuɓa ba, dole ne sai ya reporting back to his home government. Ya zamanto cewa in jakadan Najeriya da yake America yana da wata hudda da ake so a kulla da gwamnatin Amurka, a matsayinsa na jakada ba zai yi gaban kansa ba, saboda ba a ɗaukar mataki na gaba gada, abinda shi Robert Hunter kira unilateral decision. Ya ce duk abin da za a yi dole ne sai gwamnatin ƙasarsa ta samu cikakken bahasin abin da ake so a aiwatar. Ya ce sannan kuma gwamnatin ƙasar tasa za ta iya miƙa sakonta ga gwamnatin ƙasar da yake da zama host government ɗin a matsayinsa na wakili: je ka ka nemi shugabannin wannan ƙasa, ga bukatun da muke da su. Yanzu ba magana cinikayya ba ce ba, da magana batun wato batun shugabanni na duniya da manyan kamfanoni na duniya su zo su saka jari a Najeriya. To jakadun Najeriya da suke irin wannan ƙasashen da ake so a gabatar da wannan buƙata, gwamnati za ta ba su abin da ake kira marching order, za ta ba su umarni: ku kulla alaka iri kaza, ku kulla alaka iri kaza. Kuma ma bare yanzu da duniya ta zamanto a tafin hannu, duk wata alaka da za a kulla a iya yin shi via Skype ɗin nan wanda ake na alanga ni gaka, wanda yake tsakanin shugabanni da kuma waɗanda suke masu masaukin waɗannan jakadu na ƙasashen mu da suke waɗannan ƙasashe. Kin ga ko me za a yi tamkar a cikin presidential villa ake yin shi. Su ma kuma duk abin da za a yi da mutanen su da ke Najeriya, ai su ma tamkar a hannunsu ake yin wannan abu. To idan ana fuskantar wata matsala da ake ganin kamar akwai alama wato ta matsaloli irin na tattalin arzikin ƙasa, akwai abin da ake kira cost cutting. Akwai inda za a rage raɗaɗin irin kuɗaɗen da za a kashe wajen gudanarwa, ko shugaban ƙasa zai tafi trip, zai bulaguro zuwa America, zai bulaguro zuwa wasu ƙasashe na Europe na duniya, zai bulaguro zuwa wasu yankuna na Asia, watakila zai bulaguro na yankin Latin America, wata ran ai tunanin yin bulaguro a Middle East. To idan irin waɗannan an kika kalli su waɗancan shugabannin da muke kulla alaka da su, galibi ba a faye yawan ganin idanunsu a ƙasashenmu ba. Saboda haka in kika ga an ce yau sun zo ƙasashen mu, za ki ga on rare occasion, abu ne wanda yake ba kasafai ba. Amma za ki ga mu kuma yadda muke wanke kafar mu mu kai ziyara a ƙasashen su, za ki ga kuma mu idan kika duba ƙasashe masu tasowa, duba da bukatu da ake gani suna da ita a waɗannan manyan ƙasashen masu arziki. Saboda idan zaka kula da zaka huda da mai abin hannu, galibi kai mai nema Kai ya kamata ka wanke kafarka, ka kai kanka, ka nemi wannan haɗin kan. Matukar ƙasar nan da wannan ƙasar suna da alaka ta diplomasiya, din dole batutuwan da za a tattauna batutuwa ne waɗanda za su ɗora akan me za a kalla a matsayin kallo na bukatun juna tsakanin ƙasa da ƙasa. To amma kuma wannan bai hana ba, kamar yadda shi marubucin yake faɗa, ya ce ku yi amfani da emissaries, su waɗannan manzanni na musamman ɗin. Ya ce tamkar gwamnatin ce take kanta, kuma wannan zai avoiding ɗin cost, za a rage irin kuɗin da ake kashe a gwamnatin ci, maimakon a cika jirgin sama da manyan jami'an gwamnati da ministocin shugaban ƙasa, masu ba shugaban ƙasa shawara da jakadunsa ko kuma fadawansa na kusa waɗanda suke masa hidima, da irin wannan gayyar da ake. Wasu lokuta ma idan alaka ce ko bulaguro ne na haɗa alaka ta hudda ta cinikayya tsakanin ƙasa da ƙasa, akwai lokacin ma da zaki ga an tafi da wani yanki na business community, waɗanda su ne manyan 'yan kasuwa da ake ganin duk gabaki ɗaya ana ɗoruwa a cikin jirgin sama, da kuma irin kuɗaɗen guziri na estacode da abin da za a kashe da abin da za a je da abin da za a dawo. To idan ana so a kaucewa abin, duk waɗannan ayyukan jakadan ƙasa da yake wata ƙasa, kamar munan jakadan Najeriya da yake Amurka, shi kadai zai iya handling ɗin wani deals da duk wata huda da ake gani za a yi da gwamnatin Amurka. Jakadan mu da yake China, ana ganin cewa duk wani deals da huda da ake so a kulla za a yi da shi a Beijing. Jakadan mu da yake Jamus zai iya gabatar da duk wata hulɗa ta cinikayya da gwamnatin Jamus a can. Saboda haka su ma jakadunsu da suke can ɗin hakan ne su ma. Ai za ki ga galibi idan kika dubi muryoyinsu da ake ji, za ki ga kullum za a ji an ce German ambassador to Nigeria ya kawo ziyara fadar shugaban kasa, ko in an samu wata gwamnati sabuwa ya kawo ziyara, ya jaddada loyalty ko kuma ya jaddada aniyar da ke akwai ta jaddada ko ta assasa ko ta inganta dangantakar diplomasiya da ke tsakanin ƙasar shi da Najeriya. To duk waɗannan abubuwan in an so a yi, watakila akwai shugabanni da zaki samu, wato shi mutum yana da nasa buri. Akwai wanda dama yana cikin hobby ɗinsa, wato abin da ya fi sha'awa, ya ga ya je Germany, ya ga ya je Faransa, ya ga ya je Italy, ya ga ya je Canada, ya ga ya je manyan ƙasashe na duniya na tsakanin Europe da America, da irin wannan abin da ake kira global trot, wato yadda ake zagaye duniya dan aga duniya shugabanci. Saboda zaki ga ai mutanen mu dama akwai waɗanda suke da burin buɗe idanunsu. To amma idan dan a buɗe idanu ne, wannan abin bana jin zai kasance abin da ya kamata a kalla a lokacin da ƙasa take da wato buƙatar murmurewa daga matsalolin tattalin arzikin ƙasa. Watakila in an yi abin idanu da idanu, shugabannin suna ganin kamar wannan ya isar musu, a ce idan ana ga maciji ba a nuna ja. Don haka shugaban ƙasa zai yi shi yana ganin zai fi fa'ida ya tafi kafa da kafa ya samu shugabannin na duniya waɗanda ake ganin yau su ne suke juya ragamar duniya. Ga ni ga ku, ga buƙatar mu, ga buƙatar ku, ga yadda muke so a yi, ga yadda muke so ta kasance. Amma fa duk wannan abu, duk abin da nake faɗa ɗin nan, kamar yadda ijma'in masana ya nuna, a iya yi ta tsakanin alakar waɗannan manzannin na musamman na ƙasashe wanda ake kira emissaries. Ta hanyar su za a iya kulla irin wannan alakar, kuma duk za a kauce abubuwan nan. Kuma yadda ma duniya ta zama global village a tafin hannu, a duk wani abu ne wanda za a iya yin shi daga gida. Su ma can daga gida za su iya yin irin abin da muke so mu yi daga gida din. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda ni ina ganin yanzu idan muka kalli wani abu guda ɗaya, duk magana nan da ake da batun wato ribata ko a ja hankali na ƙasashe na duniya masu arziki da manyan attajirai na duniya waɗanda suke da kamfanoni da ake kira multinational corporations, dole idan za mu kalli irin wannan abin, ba wai ziyarar bace abin duba. Akwai matsaloli a cikin gida waɗanda suke buƙatar a yi solving ɗinsu, a yi maganin su. Bisa idan muka duba fannin tsaro, duk ƙasar da kika sani a duniya ba ta samun wato sa'ida wajen haɗa hudata da ƙasashe na duniya idan ana fuskantar matsaloli a gida irin wanda suka shafi tsaro. Ko babbar matsala a nan ita ce, ko shugaban ƙasa ya je ya same su a can, ko jakadan ƙasa da ƙasa sun gana da juna a madadin ƙasashen su guda biyu, in dai batun maganar moriyar ake kallo gundarinta, batun investment nan da ake magana, kullum nakan faɗa a cikin wannan shiri, duk lokacin da aka yi magana jari, saka jari, haɗa hudda, haɗa ƙarfi da ƙarfi domin a taimaki juna, abu ne da kuma sai an kalli wasu indices da ke ƙasa. Akwai alƙalma da ake kallo. Shin wannan Bukatu namu za su tabbata mutukar akwai waɗansu matsaloli da suka yi mana da baibayi a cikin gida? Sannan su kuma waɗannan ƙasashe na duniya masu arziki da muke so mu kulla alaka da su, za su yadda su kulla alaka da mu 100% matukar sun fahimci akwai wasu matsaloli a cikin gidan mu da ake bukata a ga magance su? Kin ga waɗannan tambayoyin suna da muhimmanci. Amsar anan ita ce, yanzu yau Najeriya da kika yi magana ɗazu a matsayin ƙasar da take da shiyoyi guda shida wanda ake kira six geopolitical zones, in kika duba kowace shiya a yanzu akwai matsaloli irin nata. In kika duba kuma kowace shiya, akwai shiyar da tafi wata shiyar matsala akan wata shiyar. In kika duba yankin arewa maso gabas, a yana cikin matsala. Idan kika duba yankin arewa maso yamma, ɗauko two political zones nan guda biyu a matsayin case study, a matsayin hujjar kafa don a yi dubi, za ki ga cewa batun maganar investment ɗin nan da muke magana, Zuba jari, idan kika duba ta fannin noma, ita Najeriya yanzu idan kika riga kika duba kamar yadda duniya ita ma take cikin wani yanayi, ban taba ganin fannin da duniya duk wata ƙasa da kike tunani, duk girman arzikinta, ba ta taba ɗaukar fannin noma da wasa ba.
zuba jari.
Kuma idan kika duba fannin noma ko tsakanin manyan ƙasashe, za ki ga ko lokacin da ake yanayin pre-industrial revolution da aka yi kafin zuwan juyin juya halin da aka yi na canja fasahohin kere-kere da abubuwan da ake samarwa ta hanyar zamani, kafin wannan lokacin manyan ƙasashe a tsakanin Europe da America da Asia ɗin da yawa akwai waɗanda suka dogara da noma domin su rayu. Kuma har ma masana da yawa, ire-iren irin su Kenneth Galbraith, ire-iren irin su Marshall Goldman, ko irin su Adam Smith, ko irin su Alexander Hamilton, manya-manyan masana tattalin arzikin ƙasa sun yi ittifaƙin cewa fannin noma shine ƙashin bayan duk wani tattalin arzikin ƙasa mai ɗorewa ko wanda yake kan turbar ɗorewa. Yace ba wani tattalin arzikin ƙasa da zai ɗore idan fannin noma ba a bashi muhimmanci ba. To idan muka kalli, mu ɗauki North West, yankin arewa maso yammacin Najeriya, idan kika duba matsalolin tsaro wanda manoma suke fuskantar, wato kusan gallazawa da tirsasawa da tsoratarwa da duk wani abu da yake da alaka da hana su sakewa wajen aiwatar da noman nan. In kika kalli Najeriya, ai fannin arewa maso yammacin ƙasar nan kusan na iya cewa shine food basket of the nation, rumbun abincin ƙasar nan kenan. Kuma idan ya zamanto manoman da suke samar da kayan abincin nan ba dan kawai su noma su ci ba, dan ma a yi safarar, wato kusan zagaya shi a dukkan wani yanki na ƙasa, kai har ma da wasu maƙotanmu na Afirka sun dogara da irin abin da muke noma domin biyan bukatunsu. To sai ya zamanto cewa fannin noma na fuskantar tasgaro, manoma suna fuskantar waigi, ba su da walwala gudanar da ayyukan noma ta yadda za su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali saboda matsalolin banditry na fashin daji. Kenan yanzu misali sai aka tafi Japan, aka nemi investors masu saka jari su zo su saka jari, amma ta fannin agriculture, ta fannin noma a arewa maso yamma. Sai aka tafi China, nan bakin suna da ƙasar noma, diyawan China ɗin nan da diyawan al'ummata, ba wanda yake kwana da yunwa saboda sun ba agriculture muhimmanci. Duba America ɗin kanta, duk kere-keren nan da suke shura a duniya, makamai iri-iri, makamin kare dangi, makamin missiles, wani irin abubuwa ne, amma za ki ga ba su zuba da fannin noma ba saboda muhimmancinta. Je yankin Asia, dubi irin su Thailand, dubi irin su Japan, dubi irin su India. To amma sai ya zamanto cewa mai saka jari daga irin wannan manyan ƙasashen da kuma manya-manyan masu kamfanoni attajirai na wannan ƙasashen, ya za ka kai convincing ɗinsu su zo ƙasar ka su zuba jari a wata shiya ta ƙasar ka, bayan ka tabbatar da cewa a ƙasan ƙasan ka akwai matsalolin da ake bukata a ga yau babu su? Dan duk mutumin da zai zo daga China, da mutumin da zai zo daga America, da mutumin da zai zo daga India, da mutumin da zai zo daga Thailand, da mutumin da zai zo daga Canada, yawanci ƙasashen nan masu arzikin masana'antu, ya ce ina da special interest, ina da bukata ta saka jari a fannin noma. To amma kuma abin da zai gaya gwamnatin Najeriya shine, shin kun gama da matsalolin tsaro da manoma a wannan yankin da muke so mu saka investment din mu suke fuskanta? Tambayar da za su kina. Dole sai sun yi feasibility study, sai sun yi binciken kwakwaf, saboda shi bature yana da dabara ta gaske. Ba zai taba saka sisin kwabansa mai sunan sisin kwabo irin wanda muke kira ba in har ya tabbatar da cewa akwai wani dabaibayi a ƙasa wanda baya so ya samu kanshi a cikin dabaibayi.
To saboda haka idan aka tsaya aka duba, babban abin da shugabanni ya kamata su yi a doro irin na mahangar yadda duniya take yayi da tsari irin wannan wanda aka dora shi don neman ci gaba, sai an tabbatar da cewa babu wasu matsaloli a ƙasar da suka yi katutu ga dukkan wani buri na tafiya da jan hankali da kwalamar neman masu arzikin duniya su zo su yi investing a Nigerian economy. Wannan idan kika duba conventional logic ne, wato tsari ne wanda za a kalle shi a duran fikira irin ta tunani na ɗan adam. Daga lokacin da aka ce akwai irin waɗannan matsalolin, illa iyaka in an kai ziyarar, na farko dai ziyarce-ziyarcen kila ana ganin cewa suna sapping ɗin economy, ma'ana suna zaizaye wani tanadi da muke da shi ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, saboda trips ne, tafiye-tafiye ne, tattaki ne wanda za a yi su ba tare da an kashe kuɗaɗe ba. To saboda haka daga lokacin da aka ce an gyara matsalolin da suke ƙasa, to wannan buƙata da ake so a ɗabbaka wajen ganin an jawo hankalin attajiran duniya da manyan kamfanoninsu da ake kira multinational corporations shine zai tabbata da cewa ɗan kallo lafiya, mai wasa lafiya. To wannan shine abin da ya kamata a gwamnatance a tsaya a duba. Sannan kuma abin da nake faɗa da abin da na karanta a littafin da Professor Robert Hunt ya rubuta game da alaƙar diplomasiya, ƙasa da ƙasa za su iya kulla kowace irin hulɗa in dai ta shafi national interest, buƙatar ƙasar da kuma ɗaya ƙasar ta abokiyar alaƙarta, to za a yi shi ba tare da an samu irin cost ɗin nan ba. Za a samu sauƙi wajen tafiyar da harkokin kashe kuɗaɗe na ƙasa.
Kafin mu ɗora, masu sauraro, bari mu babba ka yi ta bayani.
Kwarai da gaske.
Baka kaɗan mai da numfashi, mu karɓo 'yan saƙonni, sai mu dawo sai mu ɗora. Mu ji ina aka kwana ga shawarwarin da ita wannan gwamnati dai ta bayar na cewar za ta yi amfani da shawarwarin da ke cikin kundin bayani na shawarwarin Oronsaye Report. Kan wannan batu na ziyarar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zuwa ƙasashen ƙetare da sunan kulla alaƙar diplomasiya da alaƙoƙi na ribato masu zuba hannun jari. A cikin rahotanni na bayanai da jaridun ƙasar nan suka samu tun ba yanzu ba, ya nuna cewar Najeriya tun bayan zuwa ta wannan gwamnati ta samu sahalewar rattaba yarjejeniyar cinikayya wadda kimata ta sama dala Amurka miliyan 50 a lokuta daban-daban, kuma ko a tsakanin waɗannan shekaru 2 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi ragamar shugabancin Najeriya. To amma wai mu gani a ƙasa.
In jiwa.
Ana biki a cikin a gidan sukari.
Subhanallah.
Ice in gani a ƙasa. Abinda 'yan Najeriya suke tambaya kenan. Ba magana ta rahotanni ba, domin duk waɗannan rahotanni mafi yawa daga cikinsu bayanai ne na sanarwar bayan taro da aka zauna aka yi ta rattaba hannu kan waɗannan yarjejeniyoyin. Sun zama actualized, sun tabbata. Wannan wani abu ne wanda bincike zai tabbatar a gaba. In sun tabbata, a ina ne?
Gaskiya ne.
A wani ɓangare ne? Ɓangaren man fetur ne? Ɓangaren makamashi ne? Ɓangaren fannin noma ne? Ɓangaren ilimi ne? Ɓangaren lafiya ne? Ɓangaren masana'antu? Duka dai ya kamata a fito a yi bayani. Kuma ita gwamnatin ya zamto cewar a cikin rahoton da take fitarwa na gaba-gaba, ko gabar rubu'in shekara ko rabin shekara ko wani abu makamancin haka, a'a, gashi bayani abin da muka cimma. Kaza ga watan kaza mun yi taro a ƙasa kaza da masu kamfanoni ko 'yan kasuwa ko attajirai kaza. Yanzu bayan lokaci kaza ga abin da wannan yarjejeniya ta haifar. Ga su sun zo, a'a, sun ba da rabin kuɗi, a'a, an shari ƙasa, a'a, an zo an kawo kayan aiki, injina, a'a, gwamnatin ƙasar su ta turo wakilai su zo su ga zahir, a'a, abin da aka ce haka ike ko kaka.
Gaskiya ne.
Ba mu gani ba. To kuma in haka ne, ana samun ragin bayani game da irin waɗannan abubuwan, domin waɗannan tafiye-tafiye ba yau faro ba. Ba akan Tinubu aka fara ba a matsayinsa na shugaban ƙasa. An ga irin waɗannan tafiye-tafiye a zamanin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Har kuma a wancan lokacin ma 'yan Najeriya suka kuka kwatankwacin wannan. Wai ina rahoton Oresanya da ita wannan gwamnati ta ce za ta aura, za kuma ta amfani da shi don rage kashe kuɗaɗe. Naka kwana.
To wannan abubuwa ne waɗanda yake dama zai daɗe a labban masu tambaya. Shi yasa kullum abin da muke nunawa, duk lokacin da aka ce gwamnati ake open government, gwamnati a buɗe da sunan democracy ko demokradiyya, to dole ne mahukunta su fito su da kaiwa al'umma bayani saboda a san halin da ake ciki. Sannan na kusa da mahukunta, akwai lokacin da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce shi yana ganin ana samun rangwamen yadda ba a tallata manufofin gwamnatinsa daga wajen makarabansa. Irin wannan abin abubuwa ne da in ana samun ƙarancin bayanai, al'umma sukan daɗe a cikin daurura, a rasa kama bakin zaren da za a gano bakin zaren. Yanzu akwai wasu batutuwa guda huɗu da ke faɗa. Ita ƙasa, duk wani abu da yake da alaƙa da wata tafiya da ake ganin tafiya ce wadda aka yi ta dodar akan hanya, ba barauniyar hanya aka babba da tsaye aka yi ba. Duk wani abu da ake so a tabbatar da cimma duk wani buri akan duk wani fanni da ya shafi ƙasa, al'umma ƙasa ce za su yi magana. Baya buƙatar wani jami'in gwamnati ko mai ba gwamnati shawara ko ministan yaɗa labarai ko wane ne ya kasance cewa sai ya tilasta kansa ya yi wa gwamnati abin da ake kira image laundering da za a wanke natijarta. A'a, shi reality duk abin da aka ce gashi karara a ƙasa za a gani. Wanda idansa baya gani ne kawai ba zai iya gani ba, wanda hannunsa zai iya kaiwa hannunsa zai iya taɓa, wanda ba zai iya taɓa ba ba zai iya taɓa ba, in ya taɓa ya yi ƙoƙarin ya taɓa ma ba zai iya ba. An kallo, na kallo wasu batutuwa da kika faɗa. Yanzu ba duba batutuwa guda uku. Duba magana ɓangaren man fetur, duba magana ɓangaren makamashi, duba magana ɓangaren noma. Yanzu muka yi magana a ɓangaren agriculture. Yanzu duba makamashin nan. Hudodi da yawa da aka yi kuwar kullawa da ƙasashe na duniya domin a tabbatar da fannin makamashi ya samu zama da gindinsa. Shi fannin makamashin nan fa da ake gani, duk wata ƙasa da take hakilan ci gaba ta fuskar masana'antu, idan akwai ƙarancin makamashi a ƙasa, babu inda za ta wannan fannin. Sannan kuma idan muka duba fannin makamashi, tunda aka fara demokradiyya a jamhuriya ta huɗu ɗin nan, shekaru 26 zuwa da bakwai a yanzu da muka shiga sabuwar shekara, na kasa gane ƙoƙarin da gwamnatocin da suka shuɗe, successive administrations waɗanda suka wuce, wani irin jan kafa aka samu, ko kuma babu political will, wani aniya ta siyasa da kuma nuna kyakkyawan yanayi da gasken ake ta fuskar demokradiyya, ya za a gane cewa an samu fa'ida a fannin makamashi? Har yanzu ɗan Najeriya baya da wani abu da zai nuna. Yanzu idan kika duba megawatts, silisin wutar lantarki da ake samarwa a Najeriya a jihohi 36 har da Abuja, bai wadatu yadda masana'antun da suka durƙushe a manya-manyan birane da ake da yawan masana'antu irin su Kano, irin su Port Harcourt, irin su Lagos da sauransu. Har yanzu muna da ƙarancin makamashin da muke buƙata domin wato ceto masana'antu manya da matsakaita da ƙanana irin waɗanda suka durƙushe a cikin shekaru 26 zuwa 27. Duk Kano misali da muke magana yanzu, idan kika duba daga lokacin da aka fara demokradiyyar nan, daga lokacin da aka riƙa samun matsaloli na makamashi, yanzu a cikin Kano tsakanin Challawa, Bompai da Sharaɗa, masana'antu nawa ne suka rufe wanda yanzu sai dai ki wuce kiga katon kwado an garkame bakin ƙofar, an samu ɗan katako a rubuta "No vacancy". In ka zo kana neman aiki, an baka amsa baka da aikin da zaka samu a waje. Kuma wannan ne ya haifar da legion, wato kusan rukuni rukuni na waɗanda ba su da aikin yi, wanda da suna da aikin yi a gurin. A sakamakon rufe masana'antun nan suka rasa ayyukansu. Wani ya dogara da wannan aikin haka zai rayu don shi ya riƙe gidansa, ya riƙe iyalinsa, ya riƙe yan uwansa. In ma kana da iyaye ka tallafa musu, ka zo ga baki ɗaya wannan aikin ya kubuce maka. Waɗansu da yawa an kasu an rabu, kuma kowa da irin halin shi. Akwai wanda matsayin rayuwar yau da rashin aikin yi yakan sa shi ya aikata ba daidai ba don ya rayu. Wannan yana haifar da rashin aikin yi, yana haifar da aikata laifuka. Akwai kuma wanda in kai masa adalci, duk bakar wahalar da zai fuskanta, bai dai aikata ba daidai ba don ya rayu.
To saboda haka in aka dubi irin waɗannan matsalolin wanda a sakamakon rashin makamashi haddasa rashin aikin yi, duk wani private public partnership da gwamnati take yi kulla tsakanin ita gwamnati da attajirai, idan babu enabling environment, idan babu wani yanayi wanda yake sauƙaƙaƙƙe ga dukkan wani tsarin gudanar da duk wata alaƙa ta sana'a da masana'antu da abubuwan da masana'antu suke samarwa, ba zai taɓa yiwuwa ba idan ana samun ƙarancin makamashi. Saboda haka wannan fanni na makamashi na da muhimmanci. Abin takaici kuma a shekaru 26 nan da ake magana, triliyan nawa a gwamnatocin baya aka dirmiyar da su ba tare da kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba. Kuɗin da aka kashe a ɓangaren power sector wanda babu wani accountability, ba mai fitowa ya nuna maka cewa dalla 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 ga yadda kuɗin suka ɓace. Kuɗaɗe ne waɗanda ƙananan ƙasashen da suke da matsalar tattalin arzikin ƙasa da za a ɗauko waɗannan kuɗaɗen, misali waɗanda aka kashe a ɓangaren power sector, ɓangaren makamashi, da ya ishe su a matsayin wani abu da zai tallafa musu. Da yawa in ka ba su waɗannan kuɗaɗen sun fita sun sha kwana. Mai ƙananan ƙasashe da muke da su a cikin Afirka waɗanda ba su da farcen susa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, wanda da yawansu ma daga foreign aid, taimako daga waje suka dogara da shi. Saboda haka in kika duba can aiki ne a gabanmu. Yanzu kuma duba fannin man fetur da kika yi magana ɗazu. Har yanzu idan kika duba a shekaru 26 da suka wuce zuwa yau, yaya matsayi da capacity ɗin matatun man da muke da su guda huɗu? Muna da su a Port Harcourt, akwai Port Harcourt karama, akwai Port Harcourt babba, akwai NNPC Kaduna, akwai NNPC Warri. Waɗannan guda hudun wani irin hali ake ciki yanzu haka? Duk maganar da ake, importing ɗin oil ake daga waje, mai da ake shigowa da shi, in banda Dangote da ya kawo ɗauki. Yanzu ake da ma'aikatan mai ta Dangote, matatan mai, da babu matatan mai ta Dangote, da Allah kaɗai ya san ɗan Najeriya nawa yake sayan man fetur per lita. Kwanan nan farashin mai ya sake koma yadda yake, naira 920 per lita ga duk wanda yake shan mai a gidan mai. In ka bayar da kuɗinka kamar 5,000 zuwa 10,000, kafin ka waiwaya ku gaisa da wani mutum da kuka daɗe ba ku haɗu ba, sai a gidan mai kuka haɗu, iyalin suna lafiya, ya aka kwana, kafin ya baka amsa an gama ɗura maka ma. In ka bullo ka jiwa ba dan lita tana nuna ba, sai ka ce wala wala akai maka. To saboda haka matsalolin nan irin wannan, kamar yanzu man fetur, a matsayin Najeriya na ƙasar da akwai lokacin da ta kai matsayin ita ce ta shida a ɗanyen man fetur a duniya, sixth largest producer of crude oil. To amma yanzu yau aka ga cewa wadda take da ɗanyen mai da arzikin shi a dankare a ruwa da tsandauri, ita take shigo mai daga waje. Saboda haka ta fannin sannan kuma duk ba wani abu ne ba, san zuciya ne na waɗansu mutane, oligarchs, waɗanda suke ganin cewa suna da farcen susa, su suke yi da wata fada da uwa a bakin murhu. Tunda Najeriya ƙasa ce wadda ta dogara kan alfarma, waɗansu 'yan tsiraru a biyan buƙatar su sun yadda miliyoyin al'umma su fada cikin wani yanayi don su rayu. To duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda yake in dai ana so duk wata demokradiyya, duk wani alkawari da zai ɗori a kan ganin an assasa buƙatar ƙasa, buƙatar ƙasa, abin da ake kira national interest, duk sai ta kore waɗancan abubuwan da muke kallon su a matsayin matsala. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga cewa matsaloli ne waɗanda yake ya kamata a kalle su. Dole ne sai an saka kishin ƙasa da ƙaunar ƙasa. Kuma duk mutanen da suke yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, matuƙar ba a ɗauki gabaran amfani da dokar ƙasa wadda za ta ɗauki mataki mai nauyin gaske ga waɗanda suke sabotaging economy, suke yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, ba za mu kai ga gaci.
To amma ka san akwai inda gizo yake sakar.
A wani gari ne?
Wani lokaci ana ganin cewar rashin wakilci na gari
A majalisu ko a ina?
Tun daga sama har ƙasa.
Eh, in ji wakilci sunan shi.
Tun daga tarayyar, jihohi, ƙananan hukumomi, yana ragar mutane daga barin samun damarmakin da ya kamata a ce hakkokinsu ne su same su a irin waɗannan rabe-rabe da kake bayani. Misali, in waɗannan za a yi waɗannan tafiyoyi da shi shugaban ƙasa zai yi, ai yakan tafi da wasu daga cikin gwamnoni ko ministoci ko 'yan majalisu ko na abu makamancin haka, wanda kuma hakan yana fayyace wasu abubuwa ƙarara na cewar akwai magana ta interest.
Bukata.
Bukata. Waɗanda ba a buƙatar a tafi da su su shaidar su gani a yi a gabansu, babu yadda za a tafi da su cikin irin waɗannan tafiya.
Har yaushe ake ganin wakilci daga nan ɓangaren a cikin ire-iren waɗannan tafiyar da aka yi? Kuma idan an yi tafiyar da su, tafiya ce ba ta rakiya kawai ba da sunan mun tafi da shugaban ƙasa, mun zama masu riƙon jaka.
Ya ta bin ƙwaƙwafin gani da ido ce.
Ta bin ƙwaƙwafin gani da ido ce, ta turawa ce da bibiyar damarmaki, mu ma a yi da mu.
Ƙwarai da gaske. A san me muke ciki.
A san me muke ciki, mu ma mu karɓo namu rabon, mu kawo al'ummar mu, mu kawo al'ummar mu su san ana yi, su sharɓi roman demokradiyya, tunda duk demokradiyya ita ta haifar da waɗannan abubuwan da ake magana akai.
Sha kenan.
To amma ana ganin irin hakan sau nawa tana kaiwa haƙar?
Wato matsalar da ake samu, kin san mun gina a cikin wani yanayi, yanayi ne wanda ya mana katutu a cikin zuciyarmu. In muka ce buƙata, buƙatar ƙasa ake nufi, kuma duk abin da ya zama ba buƙatar ƙasa ba, buƙatar wanda ya samu dama a kankin kansa yake so ya biya buƙatarsa, al'umma ba za su san cewa ana yi ba. Da yawa duk irin waɗannan abubuwan da muke kallo da waɗanda za a ce ku zo ku raka mu ɗin, za ki ga preoccupation ɗinsa, abin da ya zauna masa a cikin zuciyarsa shine ai opportunity ne muka samu, dama ce muka samu ta mu ma a yi da mu, domin kada kasuwar ta watse ba tare da mu ma mun amfana da abin da aka kasa a cikin kasuwar ba.
Ayya.
Idan a turin wannan zuciyar waɗanda su ake riƙe da su ba ta hangi cewa buƙatar al'umma ake so ba a matsayinsu na wakilai da wakilcin da ake gani, a'a, buƙata ta a matsayin abokin tafiya dan ni in tabbatar da interest ina. Kullum abin da waɗanda suke tare da mahukunta suke kallo, ita duniya mai yayi ce, kuma gwamnati kamar ruwan sama ne, zuwa take wasu lokuta zuwa wasu lokuta. In an yi bai taɓa ka ba, akwai sauran magana. Ko abin da yake gani shikenan, bari a yi tafiyar da ni tunda opportunity ne, da ban samu damar a baya ba, yanzu damar ta zo min, bari in gina kaina yadda na san cewa akwai damar, to akwai ranar da babu ita wannan damar. To idan da wannan notion din, wannan tunanin suka kasance suke tafiyar da lamuransu, ba za mu samu tafiyar yadda muke so ba. Kuma duk abubuwa ne waɗanda yake sun ta'allaka kan wakilcin ɗin nan da ake faɗa, wato tsari na shugabanci. A duk inda ake sahihancin shugabanci a duniya, wato kusan kallon bukatun al'umma ya zamanto shine buƙatar ƙasa, ita ce ta farko, sannan duk wata buƙata. Kuma ƙasa da buƙatar ta tafi buƙatar wani shi kaɗai, ko menene matsayin shi, da waɗansu a jimlata, ko menene matsayin su. Yanzu ɗaya daga cikin kirarin da Amurka take yi a duniya, abinda take kira America First, America ta farko, America ita ce a haƙo. Ai kallon da suke in suka ce ƙasar su ƙasar su, abinda suke nufi buƙatar al'umma su suke magana. Ba wani shugaba da zaki samu a irin wannan ƙasashen yana cewa buƙata ta, buƙata ta, buƙata ta. Yanzu me yasa a wannan mass defection ɗin da ake samu a gida na yadda 'yan siyasu suke canjin sheka, gwamnawa ne ya koma jam'iyya kaza, gwamna sanatawa ne ya koma jam'iyya kaza, dan majalisa ne ya koma jam'iyya kaza, magoya bayan su in an kalubalanci wannan canjin shekar da shi gwamnan nasu yi ko sanatan nasu yi ko dan majalisar nasu yi, ikirarin da yake fitowa daga bakinsa shine ba dole yayi ba saboda yana neman mafita. Mafita kanshi ba suke magana. Ban ji mutum ɗaya da ya ce ba dole ya yi ba ko in ya yi bai yi laifi ba tun da al'umma sai yake nema wa mafita. Ban taɓa jin wannan ba a yanzu. Kuma ko su da suke canjin shekara akan wannan doron tunanin suke kafuwa hujjojinsu, a His Excellency wani ya koma daga jam'iyya kaza ya fada jam'iyya kaza, distinguished senator wani ya tashi daga jam'iyya kaza ya koma jam'iyya kaza. Wanda duk yake san shi ko wanda yake ci a jikin shi ko wanda ake huɗa da shi ana tare da shi, duk mutanen da suke da tattare da yadda da bukatarsa, idan za su ba abokan critics waɗanda ake ganin kaman suna ganin wallan irin wannan canjin shekara, amsa guda ɗaya ake ba su: a to kai ya ka gani, ba dole ya koma jam'iyya kaza ba saboda yana neman mafita. Nakan kasa gane me ake nufi da yana neman mafita. Ai in dai personal interest ake bi, manufarka ta kashin kanka, to ba inda tafiya za ta je. Amma da sai in ji kunne na ya jiyo min cewa a to ba dole canza jam'iyya kaza ba saboda yana nema wa al'ummarsa mafita. To kin ji inda aka samu divergence na karkata a gunce tsakanin dama da hagu.